Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Mu assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba, 10 ga watan Satumba, shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine, a ranar yau ɗin nan ya gana da wakili ya ko in ce shugabar haɗin gwiwar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a nan Nijar, Mama Keita. Hulɗa tsakanin ƙasar Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya na daga cikin maye-mayen zantutukan da suka mamaye wannan taro, inda a ƙarshe shugabar haɗin gwiwar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a nan Nijar, Mama Keita, ta tabbatar ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cewa ɗaukacin waɗannan hukumomin a shirye suke su tattaro duk wasu kuɗaɗen da suka dace domin ganin cewa sun tallafa ma ayyukan da gwamnatin ƙasar nan ke yi ka'in da na'in don kyautata jin daɗin rayuwar jama'a talakawa. Hasali ma ta tabbatar da cewa hatta a fannin ayyukan agaji nan ɗin ma hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a nan Nijar za su duba su ga irin tallafin da za su iya kawowa. To a wani ɓangare kuma, Firayim Ministan ya jagoranci buɗe taron gwamnonin jihohi, shugabannin gundumomi da na ƙananan hukumomi wanda aka fara a ranar jiya a can Tawa. Shi dai wannan taro, wanda ya samu halartar har ila yau sarakunan gargajiya da kuma wasu manya-manyan ma'aikata, yana tattaunawa ne akan duba yadda za a sake tsarin jagorancin jihohin, gundumomin da ƙananan hukumomi na ƙasar nan, da yadda shi wannan tsarin zai zo daidai da maye-mayen manufofin gina Nijar sabuwa da ake kira refondation a halin yanzu. Ga ƙarin bayanin da wakilin mu Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga can Tawa.
A ɗakin shawara da ke babbar jami'a ta birnin Tawa dai, nan ne an ka gudanar da wannan babban zaman taro muhawara ta ƙasa wadda ta haɗa mambobin gwamnati, cewa da ministoci, mashawarta na shugaban ƙasa, gwamnonin jihohi, firefin ne, magajin nan gari da sarakunan gargajiya na dukkan jihohin ƙasar nan tamu guda takwas. A lokacin da yake jawabi gaban bainar jama'a, Firayim Minista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai godiyar shi ta musamman ga dukkan bakin da sun ka halarto wannan babban zaman taron muhawara da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, janar na sojojin ƙasar nan tamu Abdurrahman Tchiani. Ya yi bayani bisan mahimman batutuwa akan wannan zama da za a yi tsawon kwanaki guda 3 wanda sun ka jibanci makomar wannan ƙasa tamu ta Nijar wajen abin da ya shahi harkar tsaro, bunƙasa tattalin arzikin ci gabanta da sauransu. Bayan jawabin Firaminista shugaban gwamnati, babban janar a fadan ministan cikin gida Abdulkader Hamma ya mana ƙarin bayani dalla-dalla a game da wannan zaman taron.
Wannan muhawara abin da take da dibi shine a samu a tattauna bisa ga duka abin da ya shahi tahiyar da mulkin ƙasa a fannin jihohi da fannin gundumomi. Kamar dai yadda kun ka gano, an jima ba a yi irin wannan muhawara ba, tun da ta ƙarshe ina tsammani tun shekara ta 2014 aka yi ta a Maraɗi, sai yau kuma da shugabanni sun ka ɗauki wannan alkawali na halhaɗu da dukkan ayyukan da ya kamata a yi na kawo ci gaban ƙasa. Wannan taro abun da dai ya ƙara kawowa shine nuhin shi a kai ga gwamnonin jihohi da shugabannin gunduma-gunduma su gano menene manufar gwamnati fanni-fanni, stratégie politique wa'anda gwamnati ta ɗauka, wanda su kuma nan a wajen su wurin gundumomi da jihohi su tahiyar da su yadda ya kamata. Za mu amfani da wannan dama inda za mu tattauna tsakanin su shugabannin jihohi da su shugabannin gundumomi da kuma sarakunan gargajiya, don a diba a gani yadda za a yi a haɗa ƙarfi da ƙarhe a ciwo kan matsalar tsaro, a waye ma kanu mutane kanu bisa ga unhwanin zaman lahiya.
A ƙarshe mu ƙara bayyana muku da cewa Firaminista shugaban gwamnati ya kai ziyarar ban girma gidan mai martaba Sarkin Tawa Adu Musa da Sarkin Hillani, inda kuma ya sadu da dukkan gwamnonin jihohin ƙasar nan tamu guda takwas akan rayuwar al'umma, kwanciyar hankali da kuma tattalin arzikin ci gaban wannan ƙasa tamu ta Nijar.